Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sati 2 tsakani Shukura ta koma normal, ta tuna a Halif da Abuja da komai ma. Ta dawo hayyacinta. Matsalar ta ɗaya tunanin a Halif da ya addabi ranta ba dare ba rana. Yanzu ta tabbata son a Halif ya kama ta sosai, tun ba ta yarda har ta yarda. Tana tsaye cikin dandazon mutane a ƙauyen mata da maza, ana wasannin gargajiya sai kallonta ake yi a ƙauyen an ga kyakkyawa. Tunawa ta yi yau rabonta da Abuja sati 3 kenan, kar fa Alif ya je ya manta da ita. Ya auri wata. Ƙara ta saki kowa sai da ya firgita ana kallonta. Ta dafe bakinta da hannu tare da tsayawa cak. Sai ji aka yi ta ce a Halif zai so wata kuma, sai ta fara falfala sauri kafin ka ce me ta koma gidansu Jamilu ta ce za ta tafi gida. Rahina ta ce bari sai gobe, amma fafur Shukura ta ce tafiya za ta yi. Kakan Jamilu ma ya hana ta tafiya, ya ce ta bari wani satin zai kai ta Abuja da kanshi. Ba damar ta yi musu kuka kawai ta fashe musu da shi. Shukura ba ta san ma bikin Alif saura kwanaki 7 ba. Kullum Shukura kuka take yi ba ji ba gani, ba ta iya cin komai, ita sai ta tafi. Su Jamilu suna ba ta baki har suka ƙyale ta. Malam ya ce ‘yar nan kuɗi nake jira na samu sai mu tafi. Cikin shashshekar kuka Shukura ta ce ni a ƙyale ni a gani ko ba sisi sai na koma Abuja. Ko da da allazi wahidin ne zan ƙarasa can. Dariya suka saka suka dinga yi. Shukura ta ce kaka wajen mijin da zan aura ba zan je. So kuke yi sabuwar budurwa ina nan? Rahina ta ce o yaran yanzu dai ba kunya. Shukura ta ce ke kaka me kuka iya a soyayya? Kin taɓa zama kamar yini ɗaya kin yi tunanin Malam Hari? Rahina ta ce mu da ake mana auren zumunci tun muna yara ina muka san wani tunani 'yar nan. Shukura ta ce tab wallahi kam an cuce ku, ni kuwa ina yin tunaninsa kullum kullum har fa tunaninsa nake yi yana min dariya. Malam ya ce ya sunansa 'yar nan? A Halif sunan Larabawa ne, ba ku gan shi ba kyakkyawa da shi, cewar Shukura. To wai kai malam ka taɓa siya wa kaka kayan daɗi? Malam ya ce ba zan iya tunawa ba, ni kuwa kullum sai ya siya min. Mu je yawo don Allah kaka mu tafi gobe. Kaka ya ce sai kuɗi sun zo. Shukura ta ce sai ka ce mutum haka za su zo ne su same ka da ƙafarsu? Washe gari da safe Shukura da su malam suna zaune ta kalli buhunhunan masara, gero, dawa da sauransu. Ta ce kaka kuna da wannan amma ba kwa cin daɗi, ku siyar da su mana a yanka mana zabi. Sai ku zauna kullum kuna cin tuwo. Kaka ya ce sarkin kwaɗayi kenan, ke dole sai an ji daɗi ko? Ba wai kullum ba kaka, amma idan akwai sai a ci, idan babu kuma sai a san babu sai a haƙura. Kuka ta ƙara fashewa da shi sai an siyar da buhun masara sun tafi Abuja. Har da son kuɗi ya ce ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Shukura ta ce to ba ni bashi mu je a Halif zai biya mai kuɗi ne. Malam ya ce ba da ni ba 'yar nan. Jamilu yana son Shukura amma ya san ta fi ƙarfin shi, matar manya ce shi ya sa ma bai damu kanshi ba. A Halif kuwa ya rame ya ƙara haske, kullum tunanin Shukura yake yi. Shi ne dalilin da ya sa aka ce ba fati ba komai, kawai aure za a ɗaura a kai amarya.
Ɓangaren amarya ma sun yi shiri tsaf, an kashe kuɗi duk da cewar ango bai taɓa zuwa zance ba. Ita ce take bin sa ofis baya saurarar ta, ko kallon arziki ma ba ta samu. Amarya kuma da iyayenta laifin Momi suke gani. Nafisa ta ci alwashin tana auren Ahalif za ta mallake shi, sai abin da ta ce Momi sai ta koma abin ƙyama a wajen Ahalif. Umma da Baba su nasiha da addu'a kawai suke yi wa Ahalif. Kwanci tashi yau ne ɗaurin auren Ahalif, ƙarfe 12 na rana za a ɗaura. Mutane ƙasa-ƙasa suke sauka, yau ne kuma Baba Jamilu tare da Shukura suka shiga motar da ke tashi ƙarfe 7:30 na safe. Mota ta tashi sun fara tafiya, duk inda Shukura ta ga mutane sai ta leƙo da kanta ta windo ɗin motar ta ƙwala magana da ƙarfi. Tana sai Abuja ko da ƙafar katako. Masu dariya su yi, murna take yi kamar za ta yi hauka. Ƙarfe 11:30 na safe suna Abuja. Sun shiga taxi tiryan-tiryan. Shukura ta faɗi adires ɗin gidan Momi a ƙofar gidan. Ta hango mazaje sun sha wanka shadda da alama biki ake yi. Gabanta ne ya faɗi. Baba ta hango ya ɗau wanka ya fito da gudu. Shukura ta ƙarasa wajen shi ta ƙyale Malam Jamilu da kuma kaka a mota. Baba ya dinga murna Shukura ta dawo. Shukura ta ce, "Baba, ina yaya?" A taƙaice Baba ya ba ta labarin komai. Shukura sai kuka. Cikin kuka ta ɗan ba wa Baba labarin komai na sace ta da aka yi. "Baba, ka ga wanda suka dawo da ni, don Allah shiga mota Baba mu je wajen ɗaurin auren." Baba ya ce, "'Yar nan kina mace, ina ke ina zuwa wajen ɗaurin aure?" Ta ce, "Ba za ka gane ba Baba, akwai matsala babba. Baba, dole mu je kafin a ɗaura aure." Haka Shukura ta yi wa Baba wayo, shi ma ya gigice ya faɗa motar su taxi suka bi bayan motar. Su Salman. Malam da Jamilu sai kallon masu kuɗi suke yi, ashe Shukura gaskiya ta faɗa musu, kuɗi ne da Ahalif sosai. Can nesa suka yi fakin. Shukura so take kawai ta ga Ahalif, amma mutane sun yawa. Har an fara huɗubar ɗaurin aure kowa na ji. Shukura ta rintsa ido tana hawaye da addu'a, Baba ma da kaka har Jamilu sun ƙarasa wajen. Wajen Ahalif da su Abba suna cikin masallaci. Baban Nafisa da 'yan uwansu ne suka ce a dakata kar wanda ya ɗaura aure. Shiru aka yi ana sauraron su, ya ce sun yi bincike an sanar da su Ahalif bai da asali, ba shi da iyaye, a gidan reno aka ɗauko shi. Shi ya sa suka fasa aura wa Ni'ima shi da ke ‘yarsu ce, shi ne aka ƙulla za a cuce su. Shi ne za su cuci ‘yarsu ta aure shi. To Allah ya taimake su ba a ɗaura ba, kuma ba za a yi da tasu ba. Ƙarshe ce za mu dawo da kaya tare da kuɗaɗen da aka kawo mana don ba za a ɗaura auren nan ba. Abin haushin ga 'yan jarida haka Abba cikin ɓacin rai ya miƙe. Ya ba da tarihin su da Ahalif har na Saudatu da Baba. Kowa sai da ya tausaya, gashi an yi tonon silili a bainar mutane. Su kansu iyayen Nafisa sai jiki ya yi sanyi suka ce to sun yarda a ɗaura. Abba ya rantse sau uku ba zai ɗaura auren ba domin shi ba zai ɗaura Ahalif aure ba. Su dai su ba wa ‘yarsu mai asali ba dai Ahalif ba. Shukura tana jin komai ta a kunnenta tsalle ta buga tare da cewa, "Yes, alhamdulillah." Da kanta ta fara keta dubban mazaje ana kallon ikon Allah. Ta isa har inda Abba take. Kaka da Jamilu ne suke da sauri ta jawo su gefe can ta ce, "Baba da kaka, ku zama waliyaina don Allah, ku ce a ɗaura da Shukura Muhammad." Wani farin ciki ya lulluɓe Baba ya ce, "'Yan uwanki fa? Ba matsala?" Cike da kunya ta ce, "Baba, kun san tarihi na fa. Idan komai ya lafa za mu je ƙauyen." Da sauri su Baba suka rankaya tare da kaka suka kirawo Abba gefe. Suka labarta masa komai, murna wajen Abba ba a magana.
Ya ce a yi wa Shukura godiya ta fitar da su kunya. Farko Ni'ima ce ta tozarta su aka fasa. Yau ma ga shi an sake yin haka, to amma alhamdulillah. Abba ne ya ce a ci gaba da huɗuba. A Halif dai wani takaici ne ya ƙara ziyartarsa. Tunaninsa daidaitawa aka yi da iyayen Nafisa za a ɗaura auren. Idonsa ya yi jajir saboda ɓacin rai. Baba da kaka su ne na Shukura, waliyanta. Abba da 'ya'yan Momi kuma na Alif. Nan take aka ɗaura auren Ahalif da Shukura a kan sadaki 100,000. Abba shi ya biya sadaki, maroƙa masu kaɗe-kaɗe ana ta yi. Ana ta ƙara sanarwa da ɗaurin aure ya ɗauru, mutane sun shaida. Shukura sai da ta yi sujjada ta gode wa Allah. Sannan ta karɓi biron a hannun wani ta rubuta wani ɗan rubutu kaɗan a jikin yagin kwalin da ta tsinta a ƙasa. Baba ka faɗa a Halif da sauran masu sona, na tafi gidan ƙawata a Afro Quarters cikin Abuja, ina nan zan dawo gobe. Wani saurayi ta bawa ta ce idan ya ga Baba ko a Halif ango ko Abba ya bashi. Taxi ta shiga ta yi tafiyar ta cike da farin ciki. Alif kuwa ya ji daɗin ɗaura aure da Shukura duk da ba soyayya suke ba, amma ta ya za a ɗaura aure kuma sun san Shukura ta ɓace. Amma kuma wani irin farin ciki yake ji mara misaltuwa. Farhan da sauran abokai ma haka. Labari tuni ya kai kunnen Momi, amma ta jawo shi dole sai da aka ɗaura da jarababbiyar Shukura. Ai gwara a ƙyale Ahalif ba aure akan a bashi Shukura. Su Ni'ima, Hafsi, Islam da sauransu ba su ji daɗin lamarin ba. Zara kuwa ta ce sai ta raba auren sannu a hankali. Kowa da abin da yake furtawa har aka yi hotuna da komai mutane suka watse. Sai ango da abokanansa shaƙiƙai suna guest house ɗin shi. Ana ta tsokanarsa musamman da baba ya ba shi ɗan note ɗin da Shukura ta rubuta. Kaka da Jamilu an kai su masauki can gidan su Farhan aka kai su saboda matsalar Momi. Angwaye suna zaune sai tsokanar Ahalif suke yi, ɗan gatan amarya da kanta ta zo wajen ta ba da umarni a ɗaura da ita. Shukura ta burge mutane, ta fitar da ango kunya, ta yi halacci, ana ta mata addu'o'i kala-kala. Nafisa kam kusan haukacewa ta yi da ta ji ba da ita aka ɗaura ba. Laifin iyayenta take gani, fushi ta yi ta ce wallahi kuma bariki yanzu ta soma, tunda su suka jawo ba a ɗaura da ita ba. Su Ni'ima kam da su Momi sai tuge kwalliyarsu suka yi, tunda da Shukura aka ɗaura to ba za su yi kwalliyar bikin ba. Shukura kuma gidan wata Fauziya 'yar makarantarsu ta je suna ɗan shiri da ita. Kuma Fauziya natsatsiya ce ga kirki da wayewa, ga ta da iya kwalliya. Abin da ya sa Shukura ta je can saboda Momi, sannan ta fi so ango ya ganta amarya kamar kowacce. Ango ya ruɗe kawai shi Shukura yake son gani, ba wai don tana amaryar shi ba, don ya daɗe bai ganta ba. Kuma yana so ya ji a ina aka kai ta. Wace irin rayuwa ta tsinci kanta duka yana son ganin lafiyarta. Fauziya ta damu Shukura da zancen ina kika tafi, ana ta cewa wai karuwanci kika tafi. Shukura ta ce na san Latifa ce ta faɗa, ba ni da lokacin wannan. Ni yanzu ma da kika sani amarya ce. So nake ki karɓo min rancen 30,000 tun da gidanku masu kuɗi ne, gobe zan baki. So nake na fito wa amaryata kamar kowacce. Mamaki Fauziya ta yi a ce kamar 'yar Shukura da aure, abin mamaki haka. A fili ta ce to mamata ta bani 50,000 zan kai mata banki. Zan cire 30 ciki na baki zuwa gobe. Lallai ki karɓo wurin ango a sa mata kuɗinta ba tare da ta gane ba. Shukura ta ce insha Allah, yanzu ta ina za a fara, yamma na yi. Gidan gyaran jiki za mu je masu sauƙi a yi miki. Na rana kafin ɗaya ango ya zo ya ba da kuɗin Na wata 3. Fauziya mamansu ta faɗa wa komai na iya bikin Shukura. Mama ta ce ku je gidan Sadi mai gyara ta yi mata kyauta, ni zan biya. Da murna suka tafi, direba ya kai su. Sadi ta ce yanzu za a yi miki, gobe ma haka. Idan miji kuma ya yarda sai ki ta zuwa har tsawon wata 2 ko 3. Kaf jikinta aka yi wa gyaran, sai kuma gashinta ya sha uban gyara sai ƙyalli da sheƙi yake. Lalle aka zana mata na amare da yake fara ce, sai ka ji kamar ka sace ta tsabar kyau. Sai wajen ƙarfe 8 ne suka gama, sannan maman Fauziya ta ce, saura tsimi, ku je gidan Hajiya Mariya, ita ce mai tsima amare yadda ya dace. Ba su koma gida ba sai da suka je suka karɓo magunguna kala-kala da ya dace da amarya wacce ba ta taɓa aure ba ta yi amfani da su. A gajiye suka koma gida, maman Fauziya tausayin Shukura take, shi ya sa ba ta bari ta kashe kuɗinta ba, albarkacin ƙawar 'yarta ce ya sa ta yi mata. Saboda haka sai kawai suka siyo ready-made, wata riga ta 10,000, wata 'yar ubansu. Takalmi da jaka suka saya, sai lace da suka siyo 'yan 10,000 suka ba wa tela emergency. Za su karɓa gobe da safe. Komai sun tsara shi, a Halifci yake kamar ya zunguro gobe ta yi domin ya ga Shukura. Da ƙyar bacci ya sace shi saboda murna. Washegari da sassafe suka koma gyaran jiki aka yi mata da sauransu. Sai ƙarfe 5 Shukura za ta nemi inda Alif yake ba tare da kowa na gidan Momi ya sani ba. Alif da wuri ya tashi yana ta duba agogo ko zai ga Shukura. Har bakin gate yake fitowa ya tsaya. Amma shiru, ya koma bedroom, ta window kawai yake kallon ƙofa har wajen ƙarfe 2 na yamma ta wuce. Sun yi sallah ana ta hira, amma banda Alif ya kasa cin abinci. Ƙarfe 4 yana yin sallah ya faɗa toilet ya wanka, sannan ya sa wata shadda fara ɗinkin zamani. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, sumarsa ta sha gyara, kanshi kawai yake yi yake gani ga sheƙi. Har da coka hula haka a gaban goshi. Ya sa baƙin takalmi, kowa ya san ba ƙarya ya haɗu. Ƙarshen ƙarshe da sauri ya sauko ƙasa da niyyar zuwa ya binciko Shukura duk inda take. Farhan da sauran abokai suka kulle ƙofar da key za su tsokane shi. Ai kuwa ya dinga masifa suka ƙi buɗewa. Har sai wajen 5:44 sannan suka buɗe suna masa dariya. Tsaki ya ja tare da ficewa, yana fitowa inda motocinsu suke. Sai ga Fauziya ta ci uban wanka da ke ita ma mai kyau ce fara, amma ba sosai ba. Sai wata budurwar maƙwabtansu Fauziya ita ma ta sha wanka, ta ce sai ta bi su ta ga bikin masu kuɗi. Shukura ce ke bin su a baya, ta sha doguwar riga material black and white, kamar ta san a Alif shi ma black and white ɗin yasa. Ɗinki irin na amare, ba ƙaramin kyau ta yi ba, sai gwaggwaro da ta sha ɗan siririn gyalenta, rigar shara-shara yana saman kanta. Ba kowa zai gane Shukura ba, saboda za ka rantse baƙuwar Balarabiya ce aka yi a wajen. Takalminta mai ɗan tudu black daidai, tana tafiya ɗas-ɗas, har purse ɗinta black ce. Alif kallo ɗaya mata ya gane abarsa a nan take kuwa. Tsayawa ya jikin motar tare da kafe ta da kallo, kana ya sakar mata murmushi mai ƙayatarwa. Shukura kunya ta kama ta, kawai sai ta durƙusar da kai ƙasa tana tafiya. Su Fauziya dariya ma ta ba su, wani farin ciki ya lulluɓe su gaba ɗaya. Kowannensu yana jin kamar ya haɗiyi ɗan uwansa. Ɗago kanta ta yi a hankali tana murmushi, idanunsu suka sarƙe da na juna. Kafin ta ƙaraso shi ma ya taka ya jiyar inda take. Su Fauziya suka gaisar da shi, ya amsa ya ce su jira shi a garden. Hannun Shukura ya riƙe kawai ya ja ta suka nufi ɗaya part ɗin.
Shukura kuwa cewa take yaya a yi fati mu gaskiya. Ya ce yau da ƙafa ɗaya zan yi rawa cewar Alif. Dariya ta yi tare da cewa kana rawa da ƙafa ɗaya ni kuma ina dariya da haƙori ɗaya. Mu je mu yi wata magana ya furta. A falo ya zauna saman kujera ita ma ta samu sita. Ba ni labari me ya faru bayan sun sace ki. Tiryan-tiryan ta ba shi labarin komai shi kuma ya kafe ta da ido, zuciyarsa cike da tausayinta. Waya ya zaro tare da kiran Abba ya sanar masa ya za a yi da amarya kar momi ta ba da matsala. Abba ya ce kar ka damu dole za a kai ta gidanka. Yanzu so nake jibi mu shirya da kai tare da Shukura. Baba da ummanka mu je ƙauyen yarinyar a sanar musu sannan. Ta zauna kamar sati 2 sai danginta su kawo ta gidanka kamar kowace amarya. Momi fa, momi fa Abba. Ƙyale ta kawai zan yi maganin ta kar ka damu. Bayan ya gama wayar Shukura ta yi bacci ashe. A hankali ya taka zuwa gabanta yana ƙare mata kallo tun daga sama zuwa ƙasa. Lallanta ne ya tafi da hankalin shi, ya shiga kallo yana yabawa a zuciyarsa. Kasa daurewa ya har sai da ya riƙe hannunta yana shafawa. Ya fi kamar minti 10 yana kallonta farin ciki yana ratsa shi. Farhan ya kira a waya ya je wajen su Fauziya ya kai su gida wajen Umma. Shi an jima zai taho da Shukura ta same su a can. Ya sa an masa take away na abinci ya san tana tashi sai ta ce abinci za ta ci. Sai wajen magariba ta farka lokacin Alif tuni sun fita masallaci. Bakinta ta wanke yau ba ta sallah. Shi ya sa ta zauna tana jiran ango ya dawo ita kuma ta tafi. Alif ya ɗan jima sannan ya dawo da red wajen Shukura ya nufa a zaune iske ta. Tana ganin ya shigo ta ce yaya yunwa fa nake ji. Ba tare da ya yi magana ba ya nuna mata ledar abinci a natse ta zauna. Ta ci abinta a hankali. Har ta gama yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Toilet ta shiga tare da wanke hannayenta ta gyara kwalliyarta. Sannan ta fito mu je na kai ki wurin ƙawayenki can wurin Umma suke. Ba ta yi musu ba suka jera kamar dai a sace su saboda haɗuwa. Kayan jikinsu kamar anko suka yi, dama escort ɗinsa na da motoci sun kai 8 suka shiga. Ango da amarya suna bayan mota sun lafiye abinsu. Sauran firin nasa da suka ga Shukura sai mamaki suke. Dama haka take da kyau, lallai Alif ya yi dace. Fakin suka yi 'yan biki hankalin kowa ya koma kansu. Fat ɗin momi suka fara zuwa tana tsakiya cikin 'yan uwanta suna hira ta ga Alif tare da Shukura. Shukura har ƙasa ta gaida su amma momi bata amsa ba, sai ma harara da take aika wa Shukura. Alif yana gaishe ta sai ta amsa da fara'a Shukura a ranta ta ce, kya yi kya gama duk abin da Allah ya yi. To ɗan Adam sai dai kallo. Hannunta Alif ya riƙe suka nufi fat ɗin Saudatu, momi kuma tana can suna gulmar Shukura. Umma ta ga Shukura murna a wajenta ba kama hannun yaro, ga kuma ɗanta ya auri Shukura. Fauziya da ƙawarta miƙewa suka yi tare da yi musu sallama. Alif ma da sauri ya bar fat ɗin saboda ya ƙyale firin nata kawai. Washe gari aka gama komai mutane duk sun watse, komai ya dawo normal. Abba da kansa ya ce Shukura ta shirya jibi za a kai ta ƙauyensu ta yi sati 2, sannan danginta su kawo ta da kansu. Baya son ko gutsiri tsoma amma sai da ya yi wa momi nasiha. Sosai shi ne ta ce to a kai amarya amma duk abin da ya faru kar wanda ya kawo min ƙara kuma ni ba zan shiga harkar ta ba ta je can ta yi rayuwarta da Alif. Tunda an raina ita an raina ta ba a isa ta yi magana ba sai a ce ba ta kyauta ba. Shi dai Abba bai ce komai ba ya ce nan da sati 2 za a kai masa amarya bayan sun je ƙauyen su Shukura sun dawo.
Baki Momi ta taɓe ta ce, "A dawo lafiya, ni dai ko ƙofar gida ba zan je ba a kan yarinyar nan koɗaɗɗiya da ita." To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.